Akwai wanda shi kuma yana tambaya ne game da matasa masu sallar dare da lasifika a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na Alkur'ani, wata ne da duk hankali yake komawa ga karatun Alkur'ani, saboda cikinsa aka saukar da Alkur'ani. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, cikinsa aka saukar da Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk a Ramadan Jibril yakan sauko su yi bita Alkur'ani tare da shi. Duk Ramadan Jibril yakan zo a yi bita, su yi bita Alkur'ani tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka shar'anta qiyamul layli, wanda an san qiyamul layli da karatun Alkur'ani ake yi, tashi cikin dare ayi sallah. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani yana mai neman lada, to za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa. Saboda Alqur'ani, wato Ramadan watan Alqur'ani ne. Sallar dare mutum yakan iya yin ta shi kadai, yakan iya yin ta kuma cikin jam'i. Duka ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi sallar dare shi kadai, ya yi ta kuma cikin jam'i. In aka ce jam'i yana fara da mutum biyu abin da ya sama. A Ramadan ya yi ta wasu kwanaki 4, daga baya ya dakata ya daina fitowa, ya kuma gaya wa sahabbansa ya yi haka ne gudun kada a farlanta musu. Amma a gidansa ma wani lokaci yakan yi tare da, akwai sanda ya yi sallar dare tare da Abdullahi dan Abbas, akwai sanda ya sallar dare a Ramadan tare da Huzaifa ibn al-Yaman. Wannan duk jam'i ne. Saboda ka sallar dare akan iya yin ta, kakan iya yin ta kai ɗaya, kakan iya yin ta jam'i. To a da can lokacin da suke yin sallolinsa na dare babu amsa kuwa irin yanzu da ake da ita. Duk masallaci akwai, duk kankantarsa akwai amsa kuwa, akwai lasifikoki da suke ƙara murya. A da can babu wannan. Kaga wata matsala ce da babu maganar a tattauna ta, ya halatta ko bai halatta ba. Illa iyaka dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taba zuwa ya ga wasu suna qiyamul laili, wasu sun daga murya, wasu abin nan. Annabi ya ce ku sassauta murya ku, kada ku daga wa junan ku murya. Wala tajharu bil qur'ani ba'dukum ala ba'd, kada ku daga wa junan ku murya. Domin kana daga murya, wancan ma daga murya, wancan ma daga murya, sai karatun ya sassarke muku, ku kasa samun nutsuwa wajen karatun ku. To duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah ko kai da wasu kuke yi, to ku yi abin da za ku jiyar da kanku. Wannan shine al'asr, shine asali. Ku iya da ku da abin ya shafa ku ji, ba sai duk duniya ta ji me kuke yi ba. Saboda haka in kuna yin qiyamul layl ko uku ko huɗu, sahu ɗaya sahu biyu a cikin masallaci, kaga wannan ku kadai sallar nan ta shafa a lokacin da kuke yin ta. Ba buƙatar sa amsa kuwa duk unguwa kowa sai ya ji kuna sallah. Nan ku kaɗai kuke sallar ku, haka ku yi abin da iyakan ku kaɗai za ku ji yadda kanku. Ta yiwu ya zanto masallaci ne babba, akwai buƙatar amsa kuwa cikin masallacin dan saboda wanda suke can baya su ji abin da liman yake ciki. To kaga nan ma babu ba laifi a samu amsa kuwa cikin masallaci da dukkan wanda suke cikin masallacin za su buƙata. Ta yiwu masallacin ya cika har ya kai waje, akwai mutane da suke bin sallah, kamar yadda yanzu ake gani yawancin masallatai, musamman manyan masallatai, mutane sukan cika su a tahajjudi da sallar tarawihi. Wannan yana daga cikin abubuwa masu kyau, fitowar jama'a su yi sallar dare, musamman a wannan wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan tsayawa a cikinsa, musamman a goman ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ba da wani ƙarfafawa ta musamman tsayawa a cikin dare. To mutane sukan fito har su kai ga sun yawa har waje. To kaga anan lasifika cikin masallaci kaɗai ba za ta wadatar ba, dole a kai ga wanda suke su ma waje. To su ma sai a samu sifikokin da za su ba da wannan iya wannan buƙatar. Saboda haka in ya zanto masallaci iya cikinsa ne ake sallah, kaga babu buƙatar sai an kunna sifikun waje, iya na ciki su kenan. In akwai buƙatar a kunna na waje Saboda akwai wasu da suke zama a waje ba su samu guri a ciki ba, to sai a kunna waɗanda buƙatar take akwai na su ji. Kada ya zanto dai an yi abin da za a shiga haƙoƙin wasu mutane wanda su watakila ko su suna yin tasu a gida, tunda ba zuwa masallacin ai da kai ba wai dole ba ne. Idan kana iya yin kai kaɗai a gida, to wannan yana da kyau. Imamu Malik yana cewa wannan shine a adalu, shi ya fi ma ka yi sallar ka a gida. So sallar nafila a gida ta fi lada akan a masallaci. Wannan idan mutum zai iya yanta shi kaɗai a gida. Duk da cewa akwai wasu malamai da suke ganin kamar tarawihi ya kamata ta zanto a masallaci ne. Alhafiz al'ala'i yana da risala akan wannan, inda yake fifita sallatar ta a cikin masallaci sama da sallata a gida. To amma dai malamai suna da maganar cewa wanda zai a gida din ma yafi, in har zai iya yi. In ko ba zai iya yi ba, to ya zo cikin jama'a ko ya zo masallaci a yi da shi yafi. To kaga idan akwai wanda suke yi a gida, akwai buƙatar kada a yi abin da su kuma zai hana musu tasu sallar. Idan ya zanto za a daga sautin da har zai kai gare su, su suna ƙiyamun laili, ka hana su tasu ƙiyamun laili. Wataƙila akwai waɗanda suke bacci ko saboda larura, ko yara ƙanana, ko marasa lafiya, ko wanda ya tafiya ya dawo a gajiye yana son hutawa, wani abu dai da zai iya bujirowa da zai sa mutum ya buƙaci bacci. To in ya zanto za a hana shi wannan baccin, kaga shi ma ba daidai ba ne, saboda ba daidai ba ne kai wajen ka bauta wa Allah kuma ka shiga haƙƙin wani. Saboda haka kowace buƙata dai ana yin ta gwargwadon ita buƙatar, kada a ƙetare buƙata ta zanto akwai cutarwa. Akwai masallatan da cikinsu ma baya cika, a cikin ma baya cika. To kaga wannan ba buƙatar a buɗe sfikoki gaba ɗaya. Wataƙila ma sai su yi sallar a cikin ma ba sifika kuma ta wadatar. Kaga wannan buɗe sifika a nan kuma ya zanto kamar suna sanarwa mutane addinin su ne. Amma idan akwai buƙatar haka kuma zai zanto akwai ƙarancin cutarwa, wannan babu komai. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha.